Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci namu mai tarin albarka a wannan rana ta Alhamis 26 ga wata na Jumadal Akhir, hijira 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan ɗaya miladiya 2000 da shekaru 23. Ci gaba da karatu cikin littafin Minhajul Mu'min, darasinmu na yau na 44 ne, alfiraru min zafi. Yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda idan mutum ya mutu bai tuba ba, Allah zai yi masa azaba, Allah zai ƙona shi, wato gudu a filin daga. Kamar dai yanzu kana iya cewa ƙin jefa ƙuri'a shi ma gudu ne a filin daga. Musulmai sun ja sun cake, sun ce lallai sai dai musulmi shi ne zai yi musu takara a wata kujera daga cikin kujeru a wannan gari namu na Jos ta Arewa. To duk mutumin da ya ƙi zaɓe, to kaga ya ce kafiri ya galaba kenan. To haka nan kuma duk mutumin da ya ce shi ƙuri'a shi ta sayarwa ce, shi ba wani ɗan kaza-kaza da zai je ya jefa, to kaga ya sayar da ‘yancinsa, ya yadda wanda bai cancanta ba ya mulke shi, ya yadda wanda bai cancanta ba ya jagorance shi. Wannan mutum idan kana neman wanda bai san ciwon kanshi ba, ka nuna wannan mutum. In kana neman sankara, wani ciwo ne da yake kama wato rogo, ko mu ce maka ƙaƙo, wani ciwo ne da yake kama dankali. To za ka ga rogon nan malam kaman gaske, amma fa ya riga ya mutu ta ciki mut. To wannan shine a cikin musulmi. Gashi yana da rigan musulmai, yana da sunan musulmai, komai nashi na musulmai, amma ya riga ya mutu. Irin wannan cikin musulmi asara ne, irin wannan damuwa ne. Wato idan mutum yana da wayo, da ya zama ana bin sa bashi, gwamma ya zama yana bi. In ka samu mutum mai basira, mai hankali, mai tunani, aka ce da abi ka bashi da ya zama kai kake bi, wane ka fi so a nan duniya? Zai ce ya fi son ya zama yana bi. A lahira ba zai ce ya fi son ya zama yana bi. To haka kake da 'yan siyasa, haka muke da wannan siyasar da muke ciki, da su bi mu bashi, gwamma mu bi su bashi. Gwamma ya zama mun zaɓe su ba su yi mana abin da ya kamata ba, gwamma ya zama mun yi zaɓe wanda ya cancanta, ya zama shi ya cuce mu, ya zama shi ya zalunce mu, ya zama shi ya mana keta, ya mana mugunta. Ya fi mana sauƙi da mu je gaban Allah ana cewa ya ba mu yi ba, ya muka ba wa kafiri dama. Saboda haka jama'a, ga yaƙi nan gadan-gadan, amma irin na ƙuri'a. An ce a Afirka gaba ɗaya Ba taɓa irin zaɓen da za a yi shi a wannan ƙasa tamu babu. Zaɓe ne wanda in dai ba 'yan siyasa ko masharanta sun lalata shi ba, idan na dangwala ƙuri'a ta bulbula Abuja an ga wani jefa. Duk wanda ya dangwala ƙuri'a take yanke za a ce ɗaya jami'a kaza ta samu ɗaya daga bulbula. Ana gama zaɓen cikin lokaci kaɗan za a ba da sakamakon shi. To kaga in dai ko hakan ne ya tabbata, ƙuri'arka da ta wata na da matuƙar muhimmanci. Duk wanda bai yi zaɓen nan ba ya cuci kanshi, duk wanda bai yi zaɓen nan ba ya cuci musulmai, duk wanda bai yi zaɓen nan ba ya ha'inci addini. Duk wanda ku aka biya shi kuɗi ya je ya dangwala wa wanda bai cancanta ba, gobe kiyama a tambaye shi me yasa ya zaɓe shi, ya ce kuɗi ya bani. Kai idan ka ga wannan amsar ta yi a gaban Allah shikenan. Eh Allah ni wato na siyarwa ne, ikon Allah. Wai har mutum ya sa ganye a jikin shi a ranar zaɓe shi na siyarwa ne. Kai malam jahilci bai yi ba. Mu dai kuɗi kawai muka sani, ba mu san mutuncinmu ba, mu kuɗi muka sani. Ba mu san darajarmu ba, mu kuɗi muka sani. Ba mu san matsayin addinin ba, mu kuɗi muka sani. Ba mu san al'ummar ba, mu kuɗi muka sani. Ba abin da muka sani sai shirme. Haka rayuwar mutane take. Masu yawa daga cikin wannan al'umma sai ka ji har kirari masu ke, sai ka ga dan ba ma kyamarsu ma har bayyana kansu suke. Muna roƙon Allah ya raba mu da jahilci, ya raba mu da rashin ganewa, ya raba mu da rashin fahimta, ya raba mu da tuna kuɗi shine komai. Ba shakka kuɗi wani abu ne, amma ba shi ba ne komai. Mutunci ya fi kuɗi, kare al'ummarka ta fi kuɗi, kare addininka ya ma fi ranka gaba ɗaya ɗungurungun. Saboda haka jama'a, ga zaɓe nan ya tunkaro mu. Ka shirya ko na shirya kuwa? Menene shirinka? Ka ba da ₦50 daga nan a kai ka UNA, ka karɓo rijistar ka ka dawo a ₦50. Kana ganin Allah zai bar mutumin da ya yi irin wannan don neman ‘yanci, don ɗaga addini, Allah ba zai bi masa kadi ba gobe kiyama? Ya sha wahala, ya je ya bi layi, ya yi katin rijista, ya sha wahala, ya je ya karɓo ko ƙwandala ba wanda ya bashi. Ya zo ya sha wahala, ya yi zaɓe, sannan ka cuce shi, kuma Allah ya barka. Sannan idan ya ce Allah ya isa, kana ganin ba za ta kama ba? Wannan tuni ta riga ta kama. Jama'a, mu yi zaɓe, wanda duk ya cuce mu Allah ya isa. Shikenan, ba a shari'a ba komai. Gobe kiyama mu ga abin da Allah zai masa. In Allah ya ga dama ma tun a duniyan nan ba je ko ina ba zai ga sakayyar shi. To a wannan karatu da muka shigo da siyasa a ciki saboda abu ɗaya ne. Da can ana zare takwabi, ana zare kwari da baka, ana zare gariyo, wuka, duk wani makami, ana fito na fito don a kare musulunci. A wannan zamani kuma ba a yin haka. Ƙuri'arka ita ce damarka. Voters card ɗinka, PVC ɗin naka, shine wannan takwabin, shine kai ba takwabi ba ma, shine igwa, shine komai. To kuma sannan share daga ake yi. Muƙaddara duk musulmai biyu ne, Suke neman takara, to dole akwai wanda ya fi cancanta, dole akwai wanda ya fi dacewa, dole akwai wanda ake sa masa rai zai yi abin da ya kamata. Allah ka samu dace. Ƙala Allah ta'ala, Allah ya ce a farkon ayar, malam ya ɗan yanke ta ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitumul ladina kafaru zahafa, idan kun haɗu da cincirundan kafirai, idan kun yi fito na fito da arna kafirai, maciya alade, mashaya giya, lalatattu, sun yi muku cincirundo, Allah ya ce fala tuwalluhumul adbar, malan kar ku juya musu baya. Allahu akbar. Tarin arna da miyagun makamai, tarin arna da miyagun wato duk abin da suka mallaka, fala tuwalluhumul adbar, malan kar ku juya musu baya. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, wanda duk a wannan ranan yaƙi ya juya musu baya, to wannan mutumi ya juya baya ya gudu a guje, ko ya juya ƙuri'a shi ta koma ta siyarwa, ko ya juyar da ita ta koma ba komai ba, ya ki fita zaɓe. Akwai masu kisa, su ne masu ƙin fita zaɓe su kuma. Eh, halaye irin na munafukai kenan. Su ne mutanen da suke ƙin bin annabi yaƙi, sannan kuma su ce duk wanda ya fita abin da ya same shi ya jiyo. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Mutum ya sha wahala ya je ya zaɓe, za ka ce wanda ya zaɓa bai ci ba, sai ka ji munafiki yana cewa shi yasa ba ban je ba ba, shi yasa kaga ba ni da tension, ba ni da wata damuwa. Sakarai mara wayo. Wannan rashin wayo ya kai rashin wayo. Da kaga kana cikin waɗanda suka yi kayan da musulmai kenan. Saboda haka a yi haƙuri jama'a, ko da ba mu ji daɗin gwamnati ba, ko da menene mu sake jarrabawa, ko da menene mu sake jarrabawa. Wata rana sai kaga mun yi dariya, wata rana sai kaga mun yi farin ciki. To sannan kuma duk lokacin da mutum ya yi da'a to ya yi nasara, ya ci zaɓe. Duk lokacin da mutum bai yi da'a ba to wannan bai ci zaɓe ba. Allah ya ce akwai mutane guda biyu da idan sun juya wa arna baya ba su yi laifi ba. Mutum na farko, illa mutarifan liqitalin, sai mutumin da ya juyi saboda iya yaƙi, ya juya a guje, arne ko ya biyo shi dab dab dab. Ashe shi musulmin yana karanta irin shatale-tale da zai yi da arne. Malam arnan nan ya taho a guje, ya ga bura. Musulman nan yana zuwa sai wani irin kwana, arne ko sai ya wuce wuf. Yana wucewa sai ya sa makami ya ɗauke shi. To wannan bai yi laifi ba, gudun da ya ɗin nan gudu ne na sojoji. Kamar dai a samu wasu musulmai masu kishi shi shiga siyasan nan gefen waɗanda ba sa tare da musulmai, su karance su don su shashane musu ƙaba. Ba kamar yadda ake samun wasu suna shigowa cikin musulmai su karance mu don su kwashe mana gaba ba. A ce yau gashi mutum ya je ne don ya kada kafiri, to irin wannan shigan burtu shari'a musulunci ta yaba masa, shari'a musulunci ta yarda da shi. Mutum na ɗaya kenan. Aw mutahayyizin ila fi'atin, ko mutumin da Ya gudu ya je ya shiga cikin wasu jama'a, arna guda biyar sun takura shi za su sare shi, sai ya ga can gefen ga musulmai wajen guda 20, sai ya falle a guje ya je ya shiga cikin musulmai, suka ƙara yawa. To wannan ma bai yi laifi. To haka nan mutumin da a siyasa ya hango cewa lallai za mu rasa, to amma idan ya je ya haɗa kai da wasu ya raba ƙuri'an arna ko na kafirai za su haɗu, to sai ya ƙoƙarin raba ƙuri'a ta su. To kaga akwai wannan tactics, salo ne na yaƙi, salo ne kuma na siyasa. Ya ku 'yan siyasanmu, ya mu musulmai, mu zamanto muna da irin salon da ya dace da musulunci. Allah ya ce amma wanda ya gudu haka kawai, ba ɗayan biyun nan ba, mutumin da ya ki fita zaɓe haka kawai ba dalili, ya ki jefa wa musulmi ƙuri'a babu dalili, ya juya wa anna baya ya ba su daman su abin da suka ga dama, wannan faqad ba bi ghadabi min Allah, wannan hakika ya juya da fushin Allah. Sannan idan suka bi shi suka buge shi, wa ma'awahu jahannam, makomashi zuwa jahannama ne, wa bi'sal masir. Tar da wannan makoma, Allah ya kare mu da zamantowa ‘yan wuta. Yace wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa bakwai masu hallakarwa. Fa zakara minha, cikin guda bakwai ya ambata ce at-tawalli yawm adh-dhahab, at-tawalli yawm adh-dhahab,